ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan lokaci mai albarka tsakanin magariba zuwa isha a wannan masallaci na Agga Islamic Center, wanda yau muna 5 ga watan Muharram, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Maka zuwa Madina 1448 daidai, wanda ya zo daidai da 20 ga watan 6 shekara ta 2026 miladiyya. A yau muke amsa tambayoyi da 'yan uwa suka rubuta a bisa tsari na Alkur'ani da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Kamar yadda aka saba, akwai tambayoyi a nan, amma in muka kare kafin lokaci za mu iya karɓan tambaya daga waje. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. A takarda ta farko bayan sallama ce, ina da yaro wanda yake abota da wanda ba musulmi ba. Na yi iya ƙoƙari na in raba su, amma suna tare sun ƙi rabuwa. Ina jin kunyan koransa a gidana domin baban ɗan wanda ba musulmin ba yana mutunci da ni. Ina neman shawarar malam akan wannan al'amari. To, da farko dai Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce mana, almu'minu mir'atu akhihi falyanzur ahadukum man yukhalil. Mumini shine madubin dan uwan shi mumini. Ɗaya daga cikin ku in zai abota, ya duba ya ga waye zai yi abota da shi. Asali an fi so kai abota da wanda yake musulmi, amma ba a hana ka abota da wanda ba musulmi ba, sai dai in aka zo wurin addini kuma lakum dinukum waliya din. Daka ba laifi ba ne in ba wasu ɗabi'u da zai iya koya munana, amma in akwai ɗabi'u munana da zai iya koya, to wajibi a raba su. Misali, zai iya hana shi yin sallah, kaga babban matsala ta zo kenan. Zai iya sa shi ya aikata wani abin da mu a musulunci an hana, su kuma ba a wurinsu ba a hana ba, to kaga matsala ya zo kenan. To amma idan ɗan yana da karatu, yana da fahimta na addini, babu laifi in sun yi abota. Ya san dokokin addinin musulunci, a gaya masa mu a musulunci ga kaza da kaza da kaza da kaza shine daidai, kaza da kaza da kaza babu kyau. To babu laifi in an basu sun yi abota, amma sai a kula a tarbiyyantar da shi wancan ɗin akan abubuwan da suke kansa na musulunci. Don akwai wannan kulawan, to babu laifi, ba a hana ba. Allah maɗaukakin sarki ke cewa ban hana ku ku yi mu'amala da waɗanda ba su yaƙe ku ba kuma ba su fitar da ku daga garuruwan ku ba. Da haka babu laifi in ka yi abota da wanda ba musulmi ba, matuƙar za ka kiyaye addininka. Lakum dinukum waliya din. Kuma in ka duba farkon Suratul Baqara ma, za ka ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama mutanen da ya zauna da su a Madina kusan jinsi biyar. Ya zauna da Yahudawa, ya zauna da Nasara, Kiristoci kenan, ya zauna da musulmai da kuma munafikai da wanda suke mushrikai ma, duka wanda ba su da addini. Duk Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zauna da su a garin Madina, har aka yi yarjejeniya ma na zaman lafiya. Sai daga baya mushrikai suka zo suka warware wannan yarjejeniyan, shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yaƙe su. Suka zo suka tattaru, suka haɗa baki da mushrikan garin Makka dan a yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallama, a fitar da shi daga garin Madina. To in bacin wannan abin da suka yi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi yarjejeniya na zaman lafiya da su, kuma sun zauna lafiya, sai da suka karya alkawarin, sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ma ya fito ya yaƙe su. To kaga wannan yana nuna mana in dai ba wani abin da zai koya masa na tarbiyya mara kyau, to babu laifi dan an yi abota. An yi abota a makaranta, wurin aiki, mu'amala wurin kasuwanci, duka wannan babu laifi insha Allah. Sai dai a kula da addini. Shi yasa ake so a ba yara tarbiyya na addini tun suna ƙanana. Wallahu ta'ala a'lam.
A wannan mai takardar bayan sallama ya ce wani ne yake zaune da matarsa, sai ta ce za ta tafi, sai ya ce ta tafi amma ba da niyyar saki ba. To ina hukuncin tafiyanta? To kai za mu tambaya ai, kai da kai tambayar. Ka riga ka ba kanka amsa, ka ce ba da niyyar saki ba. Cewa mace ce dai gidansu yana da ma'ana guda biyu. Akwai wanda yake ɗaukan ma'anan saki, akwai wanda ba saki ba. Kai ne da ka ce ta tafi, kai ne za a tambaya. Lokacin da kissan na Aisha, lokacin da abin da ya faru ya faru, munafukai suka yi mata sharri, suka yi mata zan je gidanmu. Manzo Allah ya ce eh, ki je gida. Sakin ta yayi? Bai sake ta ba. To shi yasa cewa ki je gida ba saki ba ne, sai in miji ne ya faɗa ya ce ina nufin saki, to ya tabbata. Na biyu, saki nawa kake nufi shine. Amma dan an ce mace ta je gida ba saki ba ne, har sai ya fito ya bayyana tukunna. To dan haka tunda ya ce ba da niyan saki ba, shikenan, ba da niyan saki ba ne. Eh, haka a kissan su Ka'ab bin Malik, mutane guda uku da ba su je yaƙin Tabuka ba, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka dawo munafukai suka zo suka yi ƙarya, suka nemi uzuri, manzo Allah ya ba su uzuri. Su kuma su ukun suka faɗi gaskiya. Manzo Allah ya ce ku ku tafi har sai Allah ya yanke hukunci akan ku. Suka yi kwana har kusan 50 a garin Madina. Allah ya ce a daina musu magana. Allah ya aiko mala'ika Jibril ya ce ka gaya musu kowa ya rabu da matar shi. Shine Ka'ab ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama, ana nufin mu sake su ne? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, ni ba a ce mun ku sake su ba, an ce dai kowa ta tafi gida a cikin matan ku. So shi yasa cewa ta tafi gida baya nufin saki, sai in kai ne ka ɗauke shi a matsayin saki kuma ka bayyana, to sai a ɗauke shi a matsayin saki. Wallahu ta'ala a'lam. Masha Allah. Wannan ya ce menene hukuncin murnar sabuwar shekarar musulunci? Ba a taɓa samu ba, manzon Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba. Babu wani happy Islamic calendar, babu shi. Babu wannan a addinin musulunci, kirkirowa aka yi, masu yi su bari. Addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mana duk wata ne, duk lokacin da aka ga wata to akwai addu'ar da ake yi, yana nan a cikin hadisin Imamu Turmuzi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in kuka ga jinjirin wata sai ku ce Allahumma ahillahu alaina bil amni wal imani was salamati wat tawfiq lima tuhibbu wa tarda rabbuna wa rabbuka Allah. Shine abin da aka samu kawai daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ma za ka tura ma mutum sai ka tura mashi addu'ar sai ya karanta. Shi kuma wannan ba sai sabuwar shekara ba, kowane wata in aka ga wata na addinin musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'ar da yake yi kenan, addu'ar kuma da ya karantar kenan. Shine ma'anansa, ya Allah, wannan jinjirin watan da muka gani, ya Allah ka sanya shi ya zanto imani a gare mu da zaman lafiya da albarka da dacewa da abin da kake so ka yadda da shi. Ya kai wannan jinjirin watan, Ubangijinmu kuma Ubangijinka shine Allah Maɗaukakin sarki. Shikenan. Akwai riwayar da ta zo sai ka fara yin kabbara kuma Allahu akbar, sai ka karanta addu'ar. Wannan ya zo a hadisin Imamu Turmuzi insha Allah. To wannan shine abin da ake yi, amma duk wannan murna da waye da waye baya cikin addinin musulunci. Kai kwanakinka suna tafiya ana taya ka murna. Ce da gaske ne ana tattara ayyukan mutane gaba ɗaya a ƙarshen shekarar musulunci, kuma ba za a ƙara buɗe su ba sai a ranar tashin alkiyama? Malam, a yi min bayani. A'a, ba a ƙarshen shekara ake tattare su ba, tun a watan Sha'aban ma ake tattara su. Watan Sha'aban kafin Ramadan, a watan ne ake tattara ayyukanka. Hadithi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana ya yawaita yin azumi a cikin watan. To sai ɗaya daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallama, shine a cikin hadisin Imamun Nasa'i, wanda Usama bin Zaid ya zo ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya manzon Allah, na ga kana yawaita yin azumi a watan Sha'aban. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce eh, ina yawaita azumi a Sha'aban ne domin wata ne da da yawa daga cikin mutane suke mantawa da shi tsakanin Rajab da Ramadan. Tsakanin Rajab da Ramadan shine Sha'aban.
Ya ce kuma wata ne wanda ake tattara ayyukan da kai a shekara ake tafiya da shi gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Ya ce fa uhibbu an yurfa'a amali wa ana sa'imun, sai na so a ɗauki ayyuka na a tafi da shi gaban Allah Maɗaukakin Sarki ina mai azumi. A shi yasa ai manzo Allah yake yin azumi ranar Alhamis ko? An tambaye shi, me yasa kake yin azumi ranar Alhamis? Ya ce ranar ne ake tattara ayyukan da kai a cikin satin sai a tafi da shi gaban Allah. To ayyukan da kai na shekara ana tattara shi ne a watan Sha'aban kafin Ramadan. To amma wa'innan ayyukan da kai daga wannan lokacin zuwa yanzu za su zama shaida ne a gare ka a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Ba wai a lokacin ba ne ake kai su wurin Allah Maɗaukakin Sarki, a'a, za su zama dai shaida a kanka, za su zama shaida a kanka ko shaida a gare ka. Shaida a kanka in baka yi su da kyau ba, shaida a gare ka kuma in ka yi su da kyau za su kare ka a gaban Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan shine abin da yake daidai, ba a Zulhijja ba ne, a Sha'aban ne. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan mai tambayar yake cewa, assalamu alaikum malam, an ce babu kyau mutum ya karanta Alƙur'ani a ruku'u ko a sujada. To ya hukuncin karanta addu'o'i da suka zo a Alƙur'ani idan mutum ya yi sujada? Babu laifi ka karanta su, amma sai malamai suka ce sai ka ƙara Allahumma sai ka karanta. Misali, ba akwai rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, aya ce a cikin Qur'ani. Rabbana alayka tawakkalna wa ilayka anabna wa ilaykal masir, aya ce a cikin Qur'ani. In ka tashi sai ka ƙara Allahumma, sai ka ce Allahumma rabbana atina fid dunya hasana. Da addu'o'in sai ka mai da su siga na tambaya, a siga na addu'a, sai ka ƙara Allahumma a ciki, shikenan sai ka karanta su a cikin sujada. Wasu malamai suka ce ko baka ƙara Allahumma ba ma, ka ɗauke su ne ai a matsayin addu'a ba matsayin aya a cikin Alƙur'ani ba, za ka iya karantawa. Tabbas haka ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin ruku'u ku girmama Allah, shine ku ce subhana rabbiyal azim, ko kuma makamantansu na tasbihai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake suna da yawa. Tasbihi da ake a ruku'u yana da yawa. Akwai subuhun quddusur rabbul mala'ikati war ruh, ana yin shi a sujada, ana yin shi a ruku'u. Subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli, ana yi a ruku'u, ana yi a sujada. Duk wannan sun tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To shi ruku'u ana girmama Allah Maɗaukakin Sarki, amma a sujada Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita yin addu'a domin kuna kusa da Allah Maɗaukakin Sarki, kuma Allah yana karɓa daga gare ku. Lokacin da bawa ya fi kusa da Allah Maɗaukakin Sarki shine lokacin da ya sujada, ka fi kusa da Allah Maɗaukakin Sarki. To da haka babu laifi idan an karanta ayoyi masu addu'a. In za ka iya sai ka mai da shi addu'a, Allahumma, sai ka faɗa wannan ayar, ko kuma ka karanta su haka ɗin a matsayin addu'a, babu laifi. Amma tabbas haka ne, ba a karanta ayan Ƙur'ani a cikin sujada, sai dai in ya kama addu'a ɗin ne, to babu laifi sai mutum ya karanta. Wallahu ta'ala a'lam. A mai takarda ta gaba bayan sallama ya ce mutum ne ya saba yin sallan walha, sai tafiya ta kama shi, zai iya yin sallarsa ta walha da ya saba yi da yana zama gida ko a'a, tun da gashi sallar farilla ma an mai da ita biyu, wato ƙasaru? Babu laifi. Akwai hadithi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na farko, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya saba wani aikin nafila sai rashin lafiya ta kama shi ko tafiya ta kama shi, za a rubuta masa ladansa kaman yayi. Wannan yana daga cikin falala na mutum ya yawaita aikin nafila. Ko rashin lafiya kai sai baka samu kayi tasbihi ko karatun Qur'ani ko sallan da ka saba yi ba na nafila, to za a rubuta maka ladanka, ko kuma tafiya ta kama ka. Na biyu kuma, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi wasu sallolin wa'inda baya yi, su ne rawatib ɗin nan, sallolin da ake kafin azahar da bayan azahar da kuma la'asar, shi ma akwai nafila da ake, amma baya cikin yin lissafin sunanin rawatib. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya kiyaye raka'a huɗu kafin sallar la'asar, Allah maɗaukin sarki zai gina masa gida aljanna. Amma lissafin la'asar baya cikin wa'innan 12n da za a gina mutum gida aljanna, baya ciki. La'asar daban ne. To manzo Allah sallallahu alaihi baya yin wa'innan nafilolin na sunanin rawatib. Wanda yake yi shine an samu hadisi ma yayi sallan walha din lokacin da aka je garin Makka, ya karɓi garin Makka amul fathi, ya shiga gidan Ummu Hani, yar uwar Aliyu, kanwar shi kenan. Ya shiga yayi sallah, ta ce manzo Allah ya raka'a 8 a cikin gidana ranan da aka karɓi garin Makka daga hannun mushrikai. To sai malamai wasu suka ce a'a, sallan walha ne da manzon Allah ya saba yi. Wasu suka ce a'a, salloli ne yayi don gode wa Allah Maɗaukakin sarki yau ya karɓi garin Makka. To amma mafi rinjaye dai an nuna salloli ne na sallan walha da ya saba yi sai ya yi su. Wannan ya nuna a tafiya zaka iya yi, babu laifi. Zaka iya raka'atal fajri da ake yi raka'a biyu, zaka iya yin wutiri, duk wannan ko da ka yi tafiya duk zaka iya yin su. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ajewa shine sallolin da yake na qiyamul laili a cikin dare, baya yin su in yayi tafiya. Da kuma sallolin da suke sunanin rawatib, su ne wa'inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ajewa, amma yana yin wutiri, yana yin raka'atul fajri da makamantansu. Kuma ba an haramta ba ne, zaka iya yi, zaka iya yi. Wai an maka sauƙi ne saboda kai matafiyi ne, saboda sallan farilla mai raka'a huɗu an ce ka rage shi ya dawo raka'a biyu. Wallahu ta'ala a'lam. To wannan mai tambaya ya ce, malam, tambaya na kamar haka: idan an fara kiran sallah sai aka ɗauke wuta, wutan NEPA, sai da ladan ya gama kiran sallah sai aka kawo, malam zai iya sake yin wani kiran sallah ne? A'a, ba za a sake ba, ba za a sake yin kiran sallah ba. Kiran sallah sai dai in lokaci bai yi ba aka yi kiran sallah, to wannan kiran sallan bai yi ba, za a sake yin sa. Ko kuma sallan asuba, sallan asuba tana da kiran sallah biyu, ko kuma sallar juma'a ita ma ana kiran sallah biyu. Kiran sallan farko ba na sallah ba ne, kafin lokacin yayi ake yi. Haka asuba ma kiran sallah na farko ba lokacin yin asuba ba ne. To wannan shi babu laifi in an yi shi. Amma wai dan ana kiran sallah an ɗauke wuta sai aka kawo wuta sai a ce ladan ya ƙara kiran sallah, a'a, ba sai ya sake ba. Sai dai wasu malamai sun tattauna akan shi, suka ce sai dai idan garin masallaci ɗaya ne, kuma in ba a kira sallar mutane sun ji ba, mutane ba za su gane cewa lokacin sallah ya yi ba, to babu laifi sai a sake kiran sallah. Wallahu ta'ala a'lam. A sai takarda ta ƙarshe mai tambayoyi kaman guda huɗu. A bayan sallama ce, malam, menene hukuncin alwalan wanda ya yi alwala sai ya yanke farcensa kuma ya je ya yi aski kuma ya wanke ƙafarsa da ruwa da sabulu? To malam, alwalarsa tana nan ko sai ya sake? Alwalarsa tana nan, ba abin da ya same ta. In ka yi alwala ka yanke farce, alwalar tana nan. Ka yi alwala sai ka je ka yi aski, alwalanka tana nan, ba abin da ya same ta. Sai dai a mazhabanmu na Malikiya suka ce an so, mustahabbi ne ka sake alwala, amma alwala ba ta karye ba. Yanke farce baya karya alwalarka. Haka dan ka yi alwala ka je ka yi aski, ba sai ka sake wata alwalar ba, in dai ba alwalar ba ce ta warware. Ko kuma ka yi alwala sai kan kafarka akwai datti, sai ka ɗauko sabulu sai ka wanke kafar, alwalarka tana nan, ba abin da ya same ta insha Allah. Wallahu a'lam. Mace ce tana da alwala sai ta ɗauki yaronta sai ya mata fitsari a tufafinta, sai ta wanke inda ya yi fitsarin, sai ta tashi ta yi sallah. To ya matsayin sallanta? Ba ta sake alwala ba. Eh, to ai fitsarin baya karya alwala. Eh, fitsari baya karya alwala. Yara fitsarin su muka ce hukunci biyu ne, mun yi karatun nan a nan. Yaron namiji da mace akwai bambanci a wurin fitsarinsu, akwai kuma inda suke haɗuwa. Idan ba su fara cin abinci ba, to shi namiji in yayi fitsari yayyafa ruwa za a yi, ba sai an wanke ba. Shi namiji hukuncin shi biyu ne. In bai fara cin abinci ba sai ya yi fitsari a jikin tufafi, to za a yayyafa ruwa ne. Amma in ya fara cin abinci, wankewa za a yi. Ya faru da Annabi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an kawo mishi yaro ya ɗauka sai ya yi fitsari.
Sai Annabi sallallahu alaihi ya sa ruwa ya bi inda yaron ya yi fitsari bai wanke ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama sahabbai suka tambaya, sai ya ce yurashu ala baulil guram, in yaro ya yi fitsari namiji yayyafa ruwa ake in bai fara cin abinci ba kenan. Ita kuma wa yuksalu fi baulil jariya, ita kuma yarinya mace ko ta fara cin abinci ko da bata fara cin abinci ba, in ta yi fitsari wanke wurin za a yi. To ai tufafin ne kawai najasa ya samu, alwala tana nan, dama ba sai ta sake alwala ba. Da haka alwala tana nan, sallar da aka yi ta yi. Dan yarinya ko yaro ya yi fitsari an wanke wurin, to shikenan. Dama yi daga cikin abubuwan da ake so mutum ya tsarkake kafin ya sallah abu uku ne: ka tsabtace jikinka da tufafinka da kuma inda za ka yi sallah ɗin. To tunda ta wanke wurin sai ta yi sallah, alwala tana nan kuma sallah ta yi insha Allahu. Da haka fitsarin baya karya alwala, wankewa ake yi. In kuma yaro ne namiji ma bai fara cin abinci ba, to za a yayyafa ruwa ne kawai. Tambaya ta uku ce, malam, menene hukuncin barin farce ya yi tsawo a musulunci? Ya saba ma ɗabi'a da Allah ya halicci mutum a kai. In dai ɗabi'arka mai kyau ce, to ba za ka bar farce ba. Akwai abubuwan da Allah ya halicci mutum baya son ya bar su. Gashi, in dai ɗabi'arka mai kyau ne, to ba ka so ka bar shi, ko kuma in ba al'adanku ba ne. Haka farce in yana fitowa, to za ka je ya dame ka, sai ka cire. Yana cikin hadithi da Imamul Bukhari da Muslim suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sunanul fitra, sunnonin da aka halicci ɗan adam a kai, yana son gusar da wannan abun. A ciki sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lissafo taqlimul azafir, yanke farce. In dai tunaninka mai kyau ne, to ba za ka bar farce ba. Haka gashi ya maka yawa, ba za ka bar shi ba, ba za ka bar shi ba. Yana daga cikin sunnonin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya lissafo. Haka akwai hadisi na Imamu Ahmad da Imamu Muslim suka fitar da hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya sanya masa habbai kas su wuce kwana 40 mutum bai yanke farce ba kuma bai yi aski ba. Ya ce waqqata lana Rasulullah sa 40 yauman, manzo Allah ya sanya mana lokaci kar mu wuce kwana 40 ba mu yi aski ba kuma ba mu yanke farcen mu ba. To wannan ya nuna ana gusar da shi, ba a so farce ya tsawo, saboda me? Kar mi kama da Yahudawa da Nasara, su ne suke wannan. Da haka barin shi ba haramun ba ne, ba za a ce mutum ya yi haram ba, amma sai dai ka yi kama kuma da Yahudawa da Nasara. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in dai ɗabi'arka mai kyau ne, to ba za ka so ka bar farce ba, in yayi yawa kai ma ba zai maka kyau ba, ya kamata ka gusar da shi. Sai tambaya ta ƙarshe a wannan takaddar, ya ce mace ce ta rasu ta bar ɗanta da mahaifinta, to sai daga baya mahaifin nata ya rasu, shin ɗanta zai gaji mahaifin? Duk da akwai 'yan uwan mahaifin suna raye, to yaronta shi ma yana da gado? A'a, ba shi da gado, ba shi daga cikin alwari suna minar rijal, ba shi daga cikin wanda za su yi gado a cikin maza. Ya kamata ma a san wannan. In kana da ɗa namiji, kana da ‘ya mace, ‘ya'yan da ‘yarka mace ta haifa ba su da gadonka ko ɗaya. ‘Ya'yan da ɗanka namiji ya haifa su suke da gadonka. In ‘yarka ta haifi ‘ya'ya, ‘ya'yan wani gida ne, don haka ba su da gadonka. Shi yasa a cikin ma gado ba a lissafo su ba. Alwari suna minar rijali ashara asma'uhum ma'rufatun mushtahira. Sai ce ibnun wabnul ibni mahma nazala wal abu wal jaddu lahu wa in ala wal akhu min ayyil jihati kana qad anzalallahu biha alquran. Yace wa'inda suke gado a cikin maza ga sunan, akwai ibn, ɗanka zai gaje ka, ibnul ibn, jikanka ma zai gaje ka, ko da sun yi ƙasa, jikan jikanka inda ta ɓangaren namiji ne. Amma kaga a cikinsu sai ba a lissafo ɗanka da ‘yarka ta, ko kuma ɗan da ‘yarka ta haifa ba shi da gadonka. Kenan kaga a wannan tambayar bai da gado, ba shi da gadon kakan shi, saboda mace ce ta haife shi, don haka ba shi da gado. ‘Yan uwan kakan su ne za su gaje shi, wallahu ta'ala a'lam.
Ya salam. To wannan tambaya, wai tambaya yake, mutum zai iya yana buga ball kuma yana zikiri a cikin wasan? To wallahi ban sani ba. Yana ball kuma yana zikiri? A'a. Ball daban, zikiri daban ko? Wasa daban, ambatan Allah Maɗaukakin Sarki daban ko? Yawwa. Shi ball ba a hana ba, malamai sun sa ka'ida. Mun sha yin karatu shi ma akan shi, an sa ƙawa'id, ƙa'idoji. Akwai ƙa'idoji da malamai suka sanya, in ba a keta wannan ƙa'idar ba to halal ne, ya zama motsa jiki kawai, ya zama exercise. Wasu malaman ma suka haramta kwata-kwata. Amma wanda ba su haramta ba ɗin su suka fi daidai. Sai dai sun sa ƙa'idoji kuma ana rusa ƙa'idojin. To da haka in ka ɗauko ayar giya kai ƙiyasi da shi, sai ka ga shi yasa wasu malamai suka ce haramun ne. Kaga dalilin da yasa aka hana giya, duka dalilin yana nan yanzu a cikin ƙwallo, duka an tattara. Dama aka ce dalilin Allah ya ce mun haramta giya ne saboda innama yuridu shaytanu an yuqi'a bainakumul adawa wal bagada. Yawwa, ina masu club club, shaiɗan yana so ya sanya gaba da ƙiyayya ne a cikin ku. Kaga abin da giya take sawa kenan, kuma ƙwallo tana sawa, har kashe mutane ake yi. Da caca, da faɗa, da gaba. Wannan shi ga club ɗin shi, wannan ma ga club ɗin shi, club ɗin wa'innan sun cinye wannan, ai ta gaba. Kaga ya shigo ko dalilin da yasa aka hana giya gashi a ƙwallo. Wa yasuddakum an zikrillahi. In ana ƙwallo ba a sallah, za a haɗa magariba da isha, ko a haɗa azahar da la'asar dan kada wasan ya wuce ma mutum da a bashi labari, gware ya zauna ya kalla da kanshi. Ya gwammace ya rasa azahar da la'asar saboda ya kalli wasan club ɗinsu, ko ya rasa magariba da isha'i dan ya kalli wasan club ɗinsu. Kaga kenan me yasa aka hana shan giya? Saboda tana hana sallah. Sannan an zikirillahi, yana hana ku ambatan Allah Maɗaukakin Sarki. Shi yasa sai Allah ya ce musu fa hal antum muntahun, kun bari? To shi yasa wasu malamai da suka yi kiyasi akan wannan suka ce to mu a wurin mu ƙwallo haramun ne, saboda abubuwan da giya take sawa ƙwallo ma tana sawa a wannan zamani, har ana kashe mutum saboda ƙwallo. To amma wanda suka ce ba haramun ba suka sa ka'idoji, wallahu a'alam, su ne suka fi ƙarfin hujja. A wannan tambaya ce mai mahimmanci. Yana tambaya bincike a likitance game da mutuwar mutumin da ana zargin kashe shi aka yi ko an sa masa guba a musulunci. Ya halatta, babu laifi, ya halatta. Ya halatta a bincika a ga in sababin menene sababin mutuwarsa, ya halatta. Haka mutum ya ko da rashin lafiya ne ma, ba a san irin rashin lafiyan ba, babu laifi a bincika a ga wata irin rashin lafiya ne sanadiyansa, saboda waɗanda suke raye su kuma a kare su daga wannan rashin lafiya, a kare su daga wannan cutan. Ya halatta, ya halatta, babu laifi a kai. Ana zargin cewa guba aka sa masa ko wani abu ne ya faru, a yi bincike a kai, wannan ya halatta, babu laifi. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan mai tambayar bayan sallama ya ce ga tambaya na kamar haka. Mace da miji ne kullum idan sun yi dambe, subhanallahi, wai sai ya ce ya sake ta. To kai a matsayinka namiji ina kai ina faɗa da mace ma har kai dambe da ita, haba. Ka rasa wanda za ka yi faɗa da shi, duk ga maza nan a waje sai matarka, haba. To ba a taɓa ji a gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam an yi dambe ba. Ba a taɓa ji an yi haka ba. Suna fusatar da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanda mata suke haka suke fa, manzon Allah ma haƙuri yayi.
Da haka bai taɓa dukan wata ba, dukkansu suka haɗa kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam har manzon Allah ya bar gidan. To shi wai da an ce da an yi damben an gama sai ce to ya sake ta, amma kuma suna zaune. To kaga ƙarya yake, ashe dama yana son ta. Suna zaune. Sakin wai sun yi shi da yawa. To mutum ya kiyaye kanshi daga yawan cewa ya yi saki. Mutum ya kula da Allah, a kiyaye wannan kalmar cewa ka sake ta, ka sake ta, wannan yana da hatsarin gaske sosai. Kaga in kai haka ɗaya, biyu, uku fa shikenan babu aure. In suka yi damban ya ce ya sake ta, aka ƙara yin wani ya ce ya sake ta, aka ƙara yi ya sake ta, shikenan babu aure fa a tsakaninsu. Auren ya ƙare, aure ya ƙare. Haka kada ya zama kullum hukuncin da mutum zai yi shine saki. Ko a musulunci fa saki shine na ƙarshe, shine last option wanda babu wani abu bayan shi, kuma shine zaɓi na ƙarshe wanda in zama ya ƙi yiwuwa kwata-kwata, to sakin shine ƙarshe kwata-kwata. Da Allah sai a kula, a kiyaye baki wurin yawaita cewa a yi saki saki ɗin nan. Tabbas akwai maza da yawa inda sun saba da irin wannan abu. In mace ta yi laifi ya ce ya sake ta, ta tafi gidansu. So idan yanda ake in mace ta ɓata ma mutum rai shine sai ya bar gidan ya fita. Ya fita har sai fushin ya tafi sai ya dawo. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar gidan shi ya tafi masallaci ya wata ɗaya. Labari garin Madina ko ina manzon Allah ya saki matansa. Sayyidina Umar labari ya iso masa, ya fito daga gida da gudu. Saboda wa? Saboda yashi Hafsa tana gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda ya tambaya an ce manzon Allah ya saki matansa, sai a ce eh, haka muka ji labari. Ya tafi gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yana zuwa ya shiga gidan, ya shiga ɗakin ‘yarsa Hafsa. Ce ya ke Hafsa, ina ke ina Aisha? Mahaifin Aisha shine kaza, shine kaza, shine. Ya za ki haɗa kanki da Nana Aisha? Ta fi ki daraja, ta fi ki matsayi. Sayyidina Umar ya mata faɗa. Kuma a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sa mai gadi a masallaci ya ce duk wanda zai shigo kar a bar shi, kar a bari kowa ya zo ya gani. To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koya mana in aka bata maka rai kai shiru, ka fita ka bar gidan. Ka fita ka tafi wani wuri, ko ka tafi masallaci ka zauna. In fushin ya tafi sai ka koma. Mutum ne ƙarya da mamaci ya karɓi kuɗi, to yaya zai yi ya tuban masa? Subhanallah. Ko ya mishi sadaka ne? Ai ko ka masa sadaka sai ya yafe maka, ka riga ka masa ƙarya. Ko da ka yi sadakan kuɗin, a gobe kiyama sai an tsaye da ku, sai an muku hisabi kai tsakaninka da shi. Zaka yana daga cikin laifi mai hatsari, haƙƙin wani yana daga cikin laifi mai hatsari. Duk yanda za a yi ka kula haƙƙin wani ta hanyar magana ko ta hanyar aiki ko ta hanyar dukiya, kar ya shiga hannunka. In kai haka to za ka je gaban Allah Maɗaukakin Sarki, za ka samu sauƙi a gobe kiyama. Amma in akwai haƙƙin wani a kanka to babu sauƙi fa. Ko shahada kai a fagen yaƙi, kaga wanda aka ce mai yayi shahada aljanna ne ko, to amma ban da haƙƙin wani. Shi yasa mun sha karanta hadithin a nan shi ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan tara sahabbai ya ce kuna kawo ƙara wurina, kuma wani ya fi iya magana akan wani. Duk wanda ya san na ɗauki haƙƙin wani na bashi, to ya ƙoƙari ya maida masa kafin mutuwa ta zo, kafin ranar da babu dirhami babu dinari, sai aikinka kawai za a aiki da shi. To kaga sahabbai ma kenan fa, ballantana ni, ballantana kai, kuma ƙaryar ma wanda yake mamaci, to ta ina zaka nemi gafaransa? Ta ina zaka nemi yafiyansa? Ko da ka ji malamai suna cewa ai sadaka saboda su a rage ma mutane nauyi ne. Ai kai sadaka da niyyan Allah ya kai masa ladan, to amma shi wannan ƙarya kai masa, ai ƙarya kai masa. Ko da ka yi sadaka sai ya yafe maka wancan ƙaryan kuma da kai masa. Da haka sai mutum ya ta istighfari, ya tuba, ya koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, amma sai an muku hisabi da shi. Wannan ita ma tambaya ce mai muhimmanci.
Bayan sallama ce, tambaya na don Allah malam, idan mutum ya zo yin raka'atul fajiri, bayan Fatiha zai kawo sura ko iya Fatiha kawai ya isa? Don na ji wani limami yana faɗa iya Fatiha kawai ya yi. Eh, akwai wannan zancen yana nan. Hadithin na Aisha radiyallahu anha take cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama idan zai yi raka'atul fajiri yakan yi su da sauri, kai ka ce ma kaman Fatihar ma bai karanta ba. Shi yasa wasu malamai suke da fahimtar ma in ka karanta Fatiha shikenan. To amma kar ya zama kullum Fatiha kawai kake karantawa, saboda akwai ɗaya hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallama wanda ya nuna a raka'a farko Annabi sallallahu alaihi wasallam kan karanta qul ya ayyuhal kafirun, a raka'a ta biyu yana karanta qul huwallahu ahad. Wannan shi yafi shahara, wannan shi yafi shahara. Amma in mutum ya takaito akan Fatiha din wata rana, wasu lokutan babu laifi, kuma babu wata ba'adiyya da zai yi, babu laifi yin, amma kar ya zama koyaushe haka yake yi, Fatiha Fatiha kawai. A'a, wani lokacin in yayi wannan, wani lokacin kuma ya dinga karanta qul ya ayyuhal kafirun raka'an farko da qul huwallahu ahad a raka'a ta biyu, shi yafi shahara. Amma wannan maganan tabbas akwai ta. Wallahu ta'ala a'lam. A wannan tambayar bayan sallama ce, da fatan Allah ya ƙara wa malam ilimi da imani, amin, ya ƙara mana gabaki ɗaya. Ce mutum ya malam, ya halatta mutum ya rasu musulmi a bar shi sai bayan wasu kwanaki kafin a binne shi, wai don jiran wani ɗansa ko don girman mukaminsa? In dai wannan ne, gaskiya bai halatta ba, bai halatta ba. In dai dan wannan ne da aka lissafo, bai halatta ba. Wa ana jiran ɗansa sai ai kwanaki, a'a, bai halatta ba. An fi so mutum yana rasuwa, in ba wani abu ne kamar yadda aka ce bincike na likita, wannan babu laifi in an samu jinkiri. Amma in dai ɗan nasa zai ɗauki kwanaki, ai bai kyauta ba ma ya ce a bar mahaifinsa ya rasu har sai ya zo. Amma da a yini ne zai zo, to za a iya cewa washe gari a jira sa, babu laifi. Amma an ce kwanaki, to bai halatta ba gaskiya. An fi so gawa in dai aka tabbatar mutum ya rasu babu wani matsala, to a yi ƙoƙari a binne sa. Ko dan muƙaminsa shi ma haka, wannan duk ba a son irin wannan. A jinkirta ba dan wani abu ba, sai dai Allahumma in mutum a wata ƙasa ne ya rasu, aka ɗauko shi aka dawo da shi garinsu, to wannan babu laifi in yayi kwanaki. Shi ma malamai suna magana a kai. Inda hali abin da mutum a inda ya rasu shikenan. Dawowa da shi gidan ba zai ƙara komai ba, ba zai rage komai ba. Addu'ar da kuka yi masa yana can, in aka kawo shi da ita ce za ku yi masa, babu wani bambanci. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan yana da kyau a ta karantar da mutane akan jana'iz gabaki ɗaya. Muna da matsaloli sosai akan jana'iz, tun daga rashin lafiya har zuwa rasuwa, har zuwa binnewa, har zuwa ta'aziyya. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan su ne iya tambayin da suka zo. Akwai tambaya? Akwai lokaci? To bismillah. Na'am, bismillah.
Tambaya na guda biyu ne, malam.
Na'am.
Na farko, ka yi bayani akan maganar hakkin mutum. Akwai ayan da Allah yake cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul fasiqun. Misali yanzu kamar a ƙasa ko gari wanda ake hukunci da dokoki na ƙasa, akwai dokoki na ƙasa wanda doka ya tanada ko sai aka je kotu ko kuma akwai shari'a haka, sai aka je aka musu shari'a da hukunci na dokokin da ƙasa ya tanada da wanda kuma akwai hukuncin wani abu a gefen Ƙur'ani musulunci.
Na'am. Na'am.
To ya matsayin wannan shari'ar yake?
Eh, wannan shari'an yana nan an yi shi a nan, amma Allah maɗaukin sarki zai yi nashi kuma ai.
A to kai kamar kai lawyer ne ka je ka yi wannan case ɗin
In dai akwai imani a zuciyarsa shikenan. Akwai Aya ko ayan da ka kawo, da yawa akwai wanda suke kuskure fassaran ayoyin. Abubuwa guda uku ne Allah maɗaukin sarki ya lissafo: fa'ula'ika humul fasikun, fa'ula'ika humuz zalimun. Fa duk wa'innan Allah maɗaukin sarki ya lissafo su, wanda bai yi hukunci da abin da Allah maɗaukin sarki ya saukar ba. Ya danganta a ina kuka samu kanku, wani hali kuke ciki. Yanzu demokradiyya mai hukuncinsa? Kafirci ne kai tsaye. To amma me yasa musulmai suke yi? Mun samu kanmu a ciki ne. Don haka akwai sanda yake zama kafirci, amma ba kafircin da zai fitar da mutane daga musulunci ba ne, saboda haka aka samu kansu. Wane ne ya taɓa cewa shi Allah ne? Fir'auna ko? To aka samu wani mutumi a fadan Fir'auna, Allah ya kira shi mumini kuma. Shine malamai suke kafa hujja da shi. Wa qala rajulun mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah. Aka samu wani mutumi a fadan Fir'auna, sai Allah ya ce yaktumu imanahu, yana ɓoye imaninsa. Inda baka isa kai shari'ar musulunci ba, dole ka aje imaninka, ka imani da Allah, ka yi imani da Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma ka imani wannan ƙarya ne, sai ka yi aiki da shi, shikenan. Amma kar ya zama shine a cikin zuciyarka. A cikin zuciyarka ya zama hukuncin Allah maɗaukakin sarki ya fi wannan hukuncin, tsarin Allah ya fi tsarin da muke kai a ciki. Ba wai ka fifita shi ba ne. In ba haka ba, ai ba wanda zai shiga demokradiyya saboda kafirci ne. To amma saboda addininmu addini ne mai faɗi, sai aka ba mu dama kuma. Amma kar ka nuna wannan ya fi hukuncin Allah, nan matsalar take. Shine hadisin wancan sahabin da aka tare shi aka ce sai ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Asalin zagin Annabi sallallahu alaihi hukuncin shine a kashe mutum. Hukuncin mutum ya fita daga addinin musulunci. Sai ya zo wurin Annabi sallallahu yana kuka, ya ce me ya same ka, Ammar bin Yasir? Sai ya ce ya manzon Allah, sun sa ni in zage ka kuma na zane ka, na halaka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a'a, man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman. Duk wanda ya kafurta bayan imaninsa, aka tilasta shi yayi wani aiki na kafirci, amma zuciyarsa tana cike da imani, shikenan yana da dama a wurin Allah maɗaukakin sarki, Allah ba zai kama shi ba. Walakin man sharaha bil kufri sadara, wanda ake kama shi ne wanda ya shiga da zuciyar shiga baki ɗaya, yana tunanin wannan tsarin ya fi tsarin Allah da manzansa, ya fi Ƙur'ani da hadisi, to wannan shi ne ya shiga matsala. Amma ko in kai musulmi ne, ka san wannan tsarin ƙasa ce ta zo da shi, mun samu kanmu a haka ne, amma kuma bai fi Ƙur'ani da hadisi ba, shikenan baka da matsala. Shine abin da aka kasa ganewa. Shine shi yasa ba shi yasa aka samu Boko Haram da makamantansu ba. Sun ƙi tsaya su fahimci ayoyin, sun ƙi tsaya su ji me malamai sahabbai suka fassara ayoyin, me tabi'ai suka fassara. Sai mutum ya zo ya ɗauki aya sai ya fassara ta da shi yanda ya gani kawai. Ai fa ulaika humul kafirun, duk kafirai ne kawai. Ulaika humul, duk fasikai ne. Sai aikin lauya ai kafirci ne, duk wanda yake lauya kafiri ne. Waye ya gaya maka? Ba haka ba ne. Yanzu a majalisa ya ake yi? Ba aje sanda, ba sa mata haka, me hukuncin shi? Ba sa duka masandar. To amma musulmi in yayi ba za ka ce mishi kafiri ba, saboda yana da wani amfani da zai mana a wurin. Amma ko a zuciyar shi ba zai taɓa nuna cewa wannan sandan tafi Allah maɗaukakin sarki ba, in dai musulmi na ƙwarai ne. To a yanayin da muka samu kanmu shi kenan. Shi musulunci yana tafiya kowane zamani da kowane lokaci. Na'am. Da haka ba za a ce mishi ya kafirta ba. Na'am.
Wannan tambaya na biyu shine, kamar yanzu misali mutum ya zo sallan isha'i, sai ya samu an riga an yi raka'a guda biyu na farko, saura biyu na ƙarshe, sai ya bi biyu na ƙarshen aka yi da shi aka gama.
Na'am. Na'am. Na'am.
Idan ya tashi, biyu da zai kawo nan, zai karatu a bayyane ne ko kuma a asirce?
Na'am.
Domin za ka samu an tashi, in ni yana yi asirce sai in ji wani a bayyane.
Asirce. Na'am.
Wata ran na ɓoye sai in ji wani kuma ya bayyana.
Fahimta. Masha Allah. To hadisai ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce in za ku zo sallah fa alaikum bis sakina, ku taho a hankali, kar ku yi gudu, kar ku yi sauri. Ma adraktum fasallu wa ma fatakum fa atimmu. Abinda kuka samu kuka riska ku sallata, wanda ya kubuce muku fa atimmu sai ku cika.
A wata ruwayar aka samu, duk da cewa ruwayar tana da rauni, faqdu, sai ku rama. Kenan akwai al-itmam, akwai al-qada, akwai wanda cikawa da kuma ramuwa. To mu mazhabanmu na Malikiya su suka ɗauki cewa ramawa za ka yi, shi yasa sai in yi karatu na a bayyane. Menene zan rama? Me ya kubuce mun? Fatiha da sura, Fatiha da sura liman ya karanta a bayyane. To duk wanda ya ɗauki ƙada'i, ramawa zai yi, to zai tashi ya Fatiha da sura, Fatiha da sura a bayyane. In ka ji mutum ya yi haka, to ya ɗauki fatawar mazhaban mu na Malikiya. In kuma cikawa za ka yi, wanda shi ya fi inganci shine duk abin da ka samu da liman shine na farkonka. Kar ka damu da cewa Fatiha da sura, kar ka damu da cewa sura sura kawai ka samu. Kana tashi cikawa za ka yi. Yanzu za ka cika sallah, ya za ka yi? Za ka ƙara kawo Fatiha, Fatiha a asirce, shi kenan ka cika huɗu. Shi kuma wanda ya ɗauki faqdu, ya ɗauki ƙada'i cewa rama za a yi, da ya tashi sai ya yi a bayyane, Fatiha da sura, Fatiha da sura. Kowanne akwai magabata da suka yi magana a kai, sai dai cikawa ya fi inganci. Ka tashi ka kawo Fatiha, Fatiha kawai ya fi. Amma in ka ji mutum ya yi wancan kuma bai yi kuskure ba. Wannan ita ce fatawanmu na mazhaban Malikiya, cewa ya tashi ya kawo Fatiha da sura, Fatiha da sura a bayyane, amma kuma cikawa wancan ɗayan ya fi inganci. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum.
To, afwan. Na wa alaikum assalam wa rahmatullah.
San da ƙoƙari. Wato batun tara gashin nan.
Na'am.
Yanzu kusan yana son ya sake zama wata al'ada sabuwa.
Na'am.
Don ka shiga kasuwan nan za ka ga wani gashin sa murɗe kamar mahaukaci, amma ya sa hula. Kuma suna da yawan gaske. Da a yi da wannan da mutum ɗaya na, amma sun kai 10. To ba mu sani ba su kuma ko suna da wasu magabata ne a game da haka. Assalamu alaikum.
Wannan koyi ne da wasu, akwai wanda suke koyi da su, kuma Annabi sallallahu ya hana mu, ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda yake koyi da wasu mutane to yana tare da su, a gobe kiyama a tutan su zaka tashi. Almar'u ma'a man ahabba yawmal qiyama, mutum yana tare da wanda yake so a gobe kiyama. Da haka wannan kuskure ne da samari suke yi. Yanzu haka kila wani dan ƙwallo ne yake yi, ko wani mawaki, ko wani dan drama yake wannan abun, shi yasa sai suke yi su ma. Wannan kuskure ne mai girma. In dai ba al'adan ku ba ne to ku bari, kar kai koyi da shi. Na bismillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ni tambaya kan maganar cikawa da kuma rama wannan ne.
Na'am, ramawa, eh. Na'am.
Mutum ne wanda shi bai da consistent abun nan.
Na'am.
Yau ya ƙara, gobe ya cika.
Na'am. Ba damuwa, ba komai, ba wani abu. Yana tambaya kan wata rana mutum in ya tashi, kamar yadda malam ya tambaya, sai ya Fatiha, Fatiha kawai a sirce. Wata rana kuma in ya tashi sai ya na mazhaban mu na Malikiya sai ya bayyana. Babu laifi, ba komai insha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Malam, ni tambaya na akan banki ne.
Na'am.
Kamar mu inda muke aiki, akwai kuɗin da ake cirewa ma'aikata 2.5% from their salary every month.
Na'am. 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 Na'am.
To wannan kuɗin ana tara shi ne ana gina gidaje.
Na'am.
Ana kuma ba ma'aikatan bashi su gina gida ko kai renovating gida.
Kuma a cikin kuɗinsu?
Eh, a cikin wannan kamar pool ne. Ya kamata gwamnati ta sa kuɗi, amma gwamnati ba ta sa.
Na'am.
Amma wannan salary ne kaɗai ake amfani da shi. Da ake tara duka ma'aikatan Najeriya na gwamnati da private sector.
Na'am. Na'am.
To matsalar a ciki, idan aka gina gidajen, ana sa 6% interest in za a sayar wa mutane.
Na'am.
Ko kuma in aka ba da bashi, wani 7%, wani 6%, depending on irin facility ɗin da aka ba.
Na'am.
To kuma shi interest yana da sarƙaƙiya a addinin.
Sosai kuwa.
Shi ne nake tambaya kai, amma it's a very wide abu. Ina gani ya kamata a samu time da za a
A yi bayani sosai a kai, insha Allahu.
a kai, don ba ƙaramin abu ba ne.
Eh, tabbas.
Muna cikin system ɗin ne. Kuɗin nan a cikin albashin mutum ake cirewa.
Yawa.
In ya yi ritaya kuma za a biya shi kuɗinsa.
Na'am.
Kuma kuɗin da za a biya shi 2% interest ake biya.
Yawa, inda kuskuren yake, da yanzu idan aka ɗauke ka aiki sai a baka gida ka shiga, gidan ya zama naka, sai a dinga cirewa. To musulunci shi ba shi da matsala. Ko ma misali yanzu aka baka gidan ka shiga, ana sai da gidan miliyan 5 ne, su suka ce miliyan 10 za su cire, babu laifi. Tunda an baka gidan kana ciki, amma ba a ɗauki kuɗinka ba a gina kuma a ƙara maka riba. To shi yasa musulunci ya ce la darara wa la dirara.
Shi ne kawai. Amma da yanzu ana ɗaukan ka aiki, ana baka ofan ka, ka gama duka documentation, sai a ce ma to ga gida, yauwa, ka shiga. Kana fara shiga, to wata na sai a fara deducting. Yauwa, in gidan miliyan 5 ne suka ce miliyan 10, babu laifi, sai su ta cirewa, sun taimake ka. Yauwa, to wannan shine in a Musulunci wannan ba shi da matsala, ba damuwa a kai.
An yi ƙoƙari, an yi ƙoƙari a kawo Islamic bank ko wani abu.
Sai to ai mu matsalar mu da mun yunƙuro sai mu koma, sai a yi shiru kuma wai wani ya tare, maimakon mi ta yi mi ta yi har mu ci nasara. Shine matsalar mu fa. Shi yawa, to da wani ma ya zo sai ya ƙara ƙoƙarin, ya ƙara ƙoƙarin, amma shi ke nan da wancan ya tafi sai mu koma sai mu yi haka.
Ya yi ƙoƙari, ya yi ƙoƙari.
Sai mu shiru. Shine matsalar mu a nan, matsalar mu kenan. Matsalar mu kenan. Amma muna da yawan da za a iya mana komai da komai. To amma matsalar mu ne a matsala, amma kuma har yanzu ba mu yadda mu ne matsalan ba fa. Har yanzu ba mu yadda ba.
Dr. Bashir ma suka je suka same shi har ya musu lecture akan abu yadda za a yi abun, ya musu bayani.
Na'am.
To amma dai har yanzu abun.
Wala akwai yanda za a yi shi ya koma tsari sosai wanda musulunci ya yadda da shi. To amma har yanzu muna sakaci. Eh, insha Allah. Wallahu ta'ala a'lam.
Assalamu alaikum malam, tambaya na akan bayanin da kai akan wanda yake faɗa da matarsa da kuma hanyar da ya kamata ya bi ya sauwaƙe wannan matsalar, kamar ya bar gida ya je masallaci ya sallah ko makamantan su.
Na'am. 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 Na'am.
To sai matar zama ta kulle gidan, kuma ta kulle gidan da makulli, ba zai iya fita ba. Kuma kila wannan a wannan yanayin nan shi mai nauyi ba Allah ya ba bai ibn illa da to ina mafita?
A sai alwala, duk abinta da in ta ga mutum ya yi alwala yana sallah, ko in yana sallah ma za ta shaƙe mai wuya ne. Sai a bi alalama kai in ta tashi ta yi, sai mutum shi ya sauka. Shi ne namiji ɗin. Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi ya ce laisa shadidu bis sura'a, ba mai ƙarfi ba ne wanda yake kayar da mutane. Innama shadidu alladhi yamliku qalbuhu inda al-ghadab, wanda yake iya mallakar ransa lokacin da aka bata masa rai kuma yana da ikon ya hukunci, amma sai ya danna ran, to shi yafi kowa ƙarfi, shi ne yafi kowa ƙarfi. To amma mun fi nuna ƙarfi da ƙarfi ko sosai. Wallahu ta'ala a'lam. Shi yasa zamantakewa sai an yi haƙuri ƙwarai da gaske, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi haƙuri, to dole kowa sai ya yi haƙuri. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والأفاف والغنى والمغفرة. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا وما أنت أعلم به منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.